Malam ya ce wa min ajli dhalika sara al-mudd min as-sahabati radiyallahu anhum afdala min mithli jabal Uhud dhahaban min ghayrihim. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar yadda yake cikin sahihain hadithin Abu Sa'id al-Khudri ma yake cewa la tasubbu ashabi فوالذي نفسي بيده لو أنفق أحدكم مثل أحد ذهبا ما بلغ مد أحدهم ولا نصيفه. Kada ku kuskura ku riƙa zagin sahabbaina. Annabi ce kar ku kuskura ku riƙa zagin sahabbaina. Na rantse da wanda raina yake hannunsa, da ɗayan ku zai ciyar da kwatankwacin dutsen Uhud na zinari fi sabilillah, a ce Allah ya mallaka masa kwatankwacin dutsen Uhud zinari, ya ɗauka ya ba da shi dan Allah, to ba zai kai ladan wanda zai ɗaya daga cikinsu da zai ɗebi mudu ɗaya, mudu ɗaya ya bayar ko ma rabin mudu na hatsi ko gero ko dawa. Kai ka ba da kwatankwacin zinari, annabi ya ce ba za ka cin masa ba, shi da zai ɗauki mudu ɗaya ko nisfu mud, nisful mud ya bayar. Me yasa? Saboda irin abin da ya cika zuciyar sahabbai na tauhidi da yaƙini da ikhlasi da san Allah da manzansa, ba wanda zai zo a bayansu a ce ya sha gabansu a wannan zamansu da annabi sallallahu alaihi wasallama, da taimaka masa da suka yi, da tsayawa da suka yi tare da shi, ya wajabta musu samun wannan matsayin da wanda zai zo bayansa ba zai taɓa samun irinsa ba. Saboda haka sai ya zanto abin da za su ciyar fi sabilillahi ko mun ƙanƙantarsa ya ɗara abin, ya fi abin da za ka nesa ba kusa ba, komin yawansa. Annabi ya haɗa abin da ya haɗa surar abin da wani abu wanda yake mustahil da ba zai yiwu ba, dan a nuna maka ka cire ƙauna, ka fitar da rai, ba za ka cin musu ba. Wane ne a duniya zai mallaki mithla Uhudin zahaban? Babu shi. Ka je Madina ka ga Uhud, ko nan goron dutse aka ce wani yana da shi, ai za ka san cewa duk abin da aka ce ka kawo kwatankwacin goron dutse, ai ka san cewa ba zai yiwu ba, sai dai a markaɗa ka a shanye ka kawai, ba abin da za ka iya. Bare musu da Uhud wanda shi za ka kalli jabal ne da ya zagaye Madina. Shi yasa Allah ce la yastawi minkum man anfaqa min qabl al-fath wa qatal ulaika a'zamu darajatan min alladhina anfaqu min ba'd wa qatalu wa kullan wa'ada Allahu al-husna. Allah ce wanda suka ciyar da dukiyarsu tun gabanin fathu Makka, suka ba da dukiyarsu don ɗaukaka addinin Allah, don taimakawa manzo sallallahu alaihi wasallam lokacin da ake tsananin buƙata, irin sayyidina Abubakar, irin suna na Khadija, da suka ba da dukiyarsu don taimakon addinin Allah, irin su sayyidina Uthman, irin su Az-Zubair ibn al-Awwam, irin su Sa'ad ibn Abi Waqqas, wanda suka kashe dukiyarsu tun kafin fathu Makka. A ci wanda suka zo daga baya su ma suka yi irin wannan cikin sahabban, to ba za su kai waɗancan ba, saboda waɗancan sun ciyar da dukiyarsu lokacin da aka fi tsananin buƙata, lokacin da ake gujewa musulunci, lokacin da musulunci ake wanda duk zai shiga cikinsa yake shiga cikin tsoro, su suka shige shi kuma suka fidda dukiyar suka bayar. Saboda kaga aiki iri ɗaya ne, amma na waɗancan sai ya fi lada, saboda mai, saboda wasu abubuwa da suka kewaye su, wanda ba kowa ne yake cimma wannan ba.